Ni yanzu alfarma ɗaya za ka yi min. Mu tashi mu je ka raka ni gidan su yarinyar nan, in ya so a hanya sai in gaya maka matakin da zan ɗauka.
Zan raka ki gidansu, amma ki sani sai dai in nuna miki gidan daga nesa. Saboda ba zan je ba, saboda kin ga wannan yayan nata Garbati, kin ga akan wannan yarinyar, to billahi lazi zai iya kashe mutum.
Kada ka samu damuwa, mu je.
Faya.
Me ya kawo ka ƙofar gidan nan? Ba na je ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba?
Kin taba ganin inda aka raba hanta da jini? Ke fa mahaɗin arziki na ce. Baby, na rantse miki da Allah in ki karɓo na soyayya 200 million zan baki cash.
Ba zan taɓa yafe maka abin da kai min ba, har sai ka yi tsallen kwaɗo guda 100 sannan za ka wanke abin da kai min a zuciyata.
Wannan ne kawai?
Shi ne.
Ke lokacin Obasanjo sojojin da aka tura Sambisa, ni ne na jagorance su muka je.
Dan Allah?
Wallahi yanzu ne kawai na ji bakar wahala sai na gano arziki na ba a soja yake ba, a gurin ki yake kawai, shi sa na tattara aikin soja na dawo.
Ni dai ba wannan ba, kai abin da na sa ka tukunna, in ka gama ma yi wannan labarin.
Kai, eh da ke dai wallahi tallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, me zan gani? Yanzu baban yawa lalacewar taka har ta kai ka tsugunna a gaban wannan 'yan mitsitsiyar yarinyar?
Zinari, me ya kawo ki nan gurin ba neman rigima ba?
A tunaninka inuwa ka za ta yi min nisan da ba zan gane inda take ba ne?
Baban yawa.
Na'am.
Wace ce wannan abun?
Tsohuwar budurwa ta ce.
Ni kike tambaya wace ce? Ai ni ya kamata in tambayi wace ce ke, saboda ke ce sabuwa a cikin mu. Ni kuma ni da shi kamar tub da taya muke.
Waye tub da taya? Dala malama, kin gani, kada ki kashe min aure na. Kada ki zo ki lallata min arziki na. A can ki lallata, nan ma ki lallata.
Ni zaka kunce wa zani a kasuwa?
Akan barazana da arziki na ba abin da ba zan iya miki ba. Baby, ki haƙuri.
Akan wannan yarinyar?
Eh. Zinari, kin san wace kamara?
Na mare ta, sannan kuma ina son in gaya maka na rabu da kai na har abada saboda ka fifita wannan yar mitsitsiyar yarinya a kaina.
Na rantse miki da Allah in dai yayan ki ya fito kin shiga uku.
Ne kin barar da ita.
Tun yaushe?
Munafiki, ashe dama tare kuke. Kai ka labe ka turo ta kace ina nan, in ba ka ta yaya ka san ina nan gurin?
Ta maru banza.
Ta da ki banza ko?
Eh, na mari banza. Ina nan gurin zama daren.
Wai ba za ki tafi ba ko Zinaru? Na rantse da Allah duk abin da ya same ki babu ruwana.
Ba inda zani, ina nan ina jira, sai dai duk abin da zai faru ya faru, wallahi ba zan tafi ba.
Allah ya ji kanki, ke uwar soyayya, za ki gani. Allah ya haɗa ki da Garbati.
Wannan ce, ke ce,
Ita ce ba.
Kai, kai, ba da kai ne, to shi kenan tun da ba.
A'a, ya ki gani ba?
Yaya!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya!
Zai kashe lafiya abokina. Wannan to Ni.
Yaya na kake zagi? Yaya na kake zagi?
Dan uban ka, na ga wanda ta doyi da. Na ga wanda zai doyi da. Na ga to tafi gida, tafi gida. Ta tafi gida. Ta tanni na tanni dan maganin ku. A da na tanni ta kan tanni ta tanni ta maganin ku. An gaya muku ni mahaukaci ne. Ni mahaukaci ne. Na ga wanda zai ɗauke ka, ɗauke ka. Na ga ya ɗauke ka nan gudan. An gani mana. Duk wannan ba. Ni ba. To da batun ya mai iskanci wallahi. Da na tara ne, da rana ne, da yamma ne, da na tara ne, da rana ne, da yamma ne. Sai na koya mata hankali. Hankali. An gaya muku ni mahaukaci ne.
Duk duniya, duk abu, duk halin da zan shiga ciki, duk abin da zan yi wallahi sai. Ni ba na so ki riƙa bata ranki. Ina so ki gane cewar ko da na je gurin wannan yarinyar nake neman ta ma mu zo mu magana soyayya da ta ko aure da ta. Ai ba dan Allah zan je ba. Ƙashin arziki ne, ƙashin arziki ce a cikin yarinyar nan. Kin gane, gurin wani malami na je, da na je gurin malamin nan ya buga min ƙasa ya gaya min ga yadda zan yi. In fada ma dai bari ki ji abin da ya faru.
Ok, ni kana nufin ba ni da ƙashin arziki a jikina kenan ko?
Ba za ki gane ba, ba wannan ba ne ba. Na ce miki ba dan Allah zan aure ta ba. Idan na aure yarinyar nan ko zan samu maƙudan kuɗi da ita ne. Saboda ka dan ciki na ɗauke wata 60 miliyan naira zuwa 40 miliyan naira na baki, na saya miki da G-Wagon, kika dan fara manage. Ai kin ga kin rage, ki dan siya su mama irin.
Kada Allah yi wa mutane shiru.
Kullum baka da zance sai maganan kuɗi. Ka dinga tura kanka wurin da Allah bai kai ka ba. Kuma kuɗin nan kullum maganan miliyoyin kuɗaɗe kake yi, ba a same su ba, ba ma ka da dalilin. Dinga maganan manya-manyan kuɗaɗe baka da su baka.
60 miliyan din ne manyan kuɗi? Ni fa fatan da nake fa in samu irin wajen 1 billion to 2 billion naira a cikin yarinyar nan. So a cikin wannan kuɗin da na ɗauki 60 miliyan zuwa 40 miliyan na baki su ne manyan kuɗi? Ai halaccin da kika yi min, baby, wallahi tallahi ba zan guje ki ba. Yarinyar nan ko ta ki ko ta so, idan mun yi aure da ita sai na ga na samu kuɗin, sai in yi dabara in gaya mana cewa to fa akwai zinari ta yar amana. Ba zan taɓa barin ta ba. Ko ta dan auro ki ko kuma in ce mata wallahi ta zo a baki ɗaki a gurin a ci duniyar nan da ke. Na dan baki 60 million zuwa 40 million naira ɗin nan, ba sai ki saya su mama irin local local Honda ɗin nan da ake hawa ba. Ke kuma kawai ki faso gari kina hawa G-Wagon ɗin kina ada. Hajiya Zinaru, Hajiya Zinarin ba, Zinarin baban ya ta faso gari. Allah!
Ka sa na ji daɗi a raina, amma gaskiya ni bana son kana zancen wa'annan manyan kuɗaɗen. Ka ɗan yi zance yan ƙananun kuɗi, ni na fi son ma ka samu kuɗi yan ƙananun kuɗi wayanda za mu zo mu zauna mu rufa kan masu.
Wallahi ne muke alƙawari in duk kuɗin nan sun samu zan baki 60 million zuwa 40 million. Ki je ki fara rage rayuwarki. Yarinyar na akwai maƙudan kuɗi gurin ta ba. Ke da muke so mu
Ni ka daina mun magananta, in kana magananta a gaba na haushi nake ji. Ba aure za ka je ka yi ba, ka je ka yi aure, ina nan ina jiran.
Bari ni tsaya da kanan ki gaishe min da su mama.
To za su ji.
Alright, thank you. Kai, Allah ziyara akwai son kuɗi. Ta zo zan ba ta 60 miliyan. Kai.
Kun ƙarfe 1 ta yi. Wallahi in ƙarfe 1 ta sai ya dawo gida ya ɗebi na federal. An ɗan watsa masa, ya ɗebi mai mai da yajin na ya zuba a ciki. Wallahi ba ban sani ba dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa dai ba wani abu ba ne ya samu masoyina.
To ke kuɗi zaki bashi ne ko me? Kin yi sallah ko ma?
Allah mi ba ruwanka da sallata.
Wayo Allah za su kashe ni. Wayo Allah za su kashe ni. Dan Allah ku ƙwace ni, ku cece ni.
Kai. Ka dal Allah ka buɗe da Allah, mu ne da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? Dan Allah ka buɗe.
Allah ku ƙwace ni, ku cece ni, wallahi ba zan buɗe ba.
Kai daga ni sai zinari da Allah. Da Allah malam ka.
Wai su waye ne? Dan Allah dan Lami ka ƙyale ni, ina magana da shi ne. Dan Allah ka bari, ban so. Baban ya, dan Allah ka buɗe.
Zinari suna nan hallaka ni za su yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma Allah matsa ko in kwarfe ki. In ban felle ki ba za ki matsa ba.
Kai. Allah mi.
Me faru lafiya? Me ya same ka baban yawa?
Ga su nan wallahi.
Su waye wai? Lafiya?
Ne san me na je na baro. Kai dai. Kai dai.
Lafiya, me ya same ka?
Wai ke me kawo ki wajena?
Kamar yaya baban yawa? Zinari ce fa.
Eh na sani zinare ce mai kashin tsiya. Ba na son sake ganin ki a ido na.
Wai baban ya ko kai gamo ne? Kai akwai dalili. Ina ga dai kai gamo ne.
Babu wani gamo da na yi, lafiya ta kalau.
Dan Allah baban yawa, ka gani ba na son irin wannan wasan. Ai sai ka ɗaga ma hankali.
Ni ba wasa nake miki ba. Na gano ke mai farar kafa ce, idan ina tare da ke ba zan taɓa yin arziki ba. Shi sa kawai na yanke hukuncin rabu da ke gaba ɗaya kawai, kowa ya kama gaban shi.
Na shiga uku baban yawa. Faɗa na akai da kai wallahi.
Baban yawa. Tsakani da Allah ko ka fara shaye-shaye da haka ji. Ko ka fara shan shishan nan mai
Ba abin da nake sha, lafiya ta kalau. Ni ko sigari ba na sha. Yanzu kawai gane gaskiya ne zan rabu da ita saboda farar kafa ce.
Da can baka gane cewa tana da farar kafa ba sai yanzu. Yarinyar nan samarinta nawa ka sani?
Baban yawa, wallahi idan ka banni ban san ina zan sa kaina ba. Kawuna ya ce zai samo maka aiki a NNPC, dan Allah baban yawa.
NNPC?
Wallahi haka ya ce.
Ƙarya ne, da can ba samun aikin ba sai yanzu. Ni za a yaudara da NNPC? Kar nike kallon kowa da kai har ita. Dan ni yanzu mai arziki ne.
NNPC. Ke damu ka karɓa aikin nan.
Wallahi idan baki bar nan gurin ba zan faffasa miki baki, na rantse da Allah.
Wallahi shiga tsakanin mu a kai da kai. Amma zan tafi, na san zaka zo har inda nake.
The future billionaire. The future billionaire.